Gyaɗa a cikin bacci, alfustuk kenan ko alfulus sudani, groundnut. Yana da bayanai na alkhairi gaba ɗaya ma, ni kowanne alkhairi ne shi yawanci na gyaɗa ɗin nan. Ga wasu bayanai dangane da shi a wannan bidiyon. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah alihi wa sahbihi wa wala ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi gyaɗa na farko yakan yi nuni a bisa samun ɗa na gari wanda zai kula da uwarsa da ubansa, kuma zai sadar da zumuncinsa, kuma zai tashi mai gaskiya, mai amana. Idan kana ta addu'a Allah ya baka zuriya ɗayyiba, Allah ya baka, kake mafarkin gyaɗa, to addu'a ka ta amsu, zaka samu ɗa na gari mai son ki in uwa ce kike, ko mai son ka in uba ne yake, kuma mai son kuɗin gaba ɗaya, kuma mai sada zumunci, kuma mai gaskiya, mai amana, wanda idan ya samu abin hannu zai taimaki kansa, zai taimaki iyayensa, kuma zai taimaki ƴan uwansa. Har ila yau mafarkin gyaɗa wato yakan nuni a bisa alkhairi da arziki da zai shigo cikin rayuwar mai mafarkin, da arziki mai yawa da kuma amfanunuwa wanda zai shigo cikin rayuwarka. Idan ka ga wato gyaɗa da yawa a mafarki, to wannan yana nuni zaka samu chances, wato furas, damammaki masu kyau wanda za su canja rayuwarka, wato positive change, canji mai kyau wanda kawai so ake ka amfani da wannan damammakin ka cimma burikanka na rayuwa. Za su zo da yawa, sai ka zaɓe su, wanda za su haɓaka rayuwarka zuwa mataki na gaba. Kamar yadda ita alama ce ta albarka wadda za ta game rayuwarka, kuma za ka samu dukiya mai yawa. Takan iya nuni a bisa cewa za ka tafi wata ƙasar waje kuma za ka samu aiki a can. Eh, za ka yi tafiya zuwa ƙasan waje kuma za ka samu aiki ma a can ƙasar wajen, wanda za ka samu alkhairai, za ka samu ci gaba sosai a ƙasar da ka je. Kamar yadda gyaɗa takan yi nuni a bisa saduwa zuwa ga manufofi da cimma manufofin da kake so ka cin musu, to za ka cin musu. Kuma tana yin nuni a bisa samun labarai masu faranta rai, masu farin ciki. Wasu abu kake jira, ɗaukan aiki kake jira, promotion kake jira, a'a wani appointment kake jira za a maka, a'a wani kasuwanci ka tura wani guri kake jiran kuɗi su zo ko wani abu. To dai ana gaya maka cewa za ka samu labarai wanda za su faranta maka rai, za su sa ka annashuwa da murna, wanda labarai ne na alkhairi. Idan kai mafarki kana shuka gyaɗa, kana shuka gyaɗa, to wannan yana nuni za ka samu wani sauyi, wato tun daga tushe, from the grassroots, za ka samu sauyi tun daga tushen ƙasar rayuwarka har zuwa sama, wanda kuma sauyin nan mai kyau ne, na alkhairi ne, na ci gaba ne. Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.